Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku cewa abun kunya ne ga Buhari ya mika mulki ga 'yan adawa a shekarar 2023, a cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A nan cikin gida jihar Plateau, Majalisar Dokokin Jihar ta amince da kasafin kuɗi na shekarar 2023 na fiye da naira biliyan 139.3. Har wai za ku ji cewa NCDC ta ce mutum 49 sun kamu da cutar ƙyandar biri. A labaran ƙetare kuwa, jami'an diplomasiya sun isa yankin Tigray. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda Tijjani Babangida ya ce daga Pele suka koyi ƙwallon da hatta sa suka shahara. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce abin kunya ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa ragamar shugabancin Najeriya ga jam'iyyar adawa a shekarar 2023. A cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC, Sanata Abdullahi ya ce shugaba Buhari ya fi kowa son ganin APC ta lashe zaɓe mai zuwa. Sai dai ya musanta raɗe-raɗin da ake cewa Buhari ya yi watsi da harkokin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar, inda ya ce ba zai ya ƙyale aikin shugabancin ƙasa saboda na jam'iyya ba. Ya ce alhamdulillahi abubuwa na tafiya yadda suke so, kuma kowa a cikin tafiyar su na ganin alamar nasara, sannan suna da ƙwarin gwiwar samun nasara, kuma dukkan sauran jam'iyyun ma sun san cewa su ne akan gaba. Shugaban na APC ya kuma ce sam jam'iyyar su bata tsorata da irin gangamin da jam'iyyun adawa suke tarawa ba a wuraren tarukansu. To gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ce babu buƙatar yayi yaƙin neman zaɓe a shekarar 2023 saboda gwamnatinsa ta yi ayyukan da ba a yi tsammani ba. A cewarsa, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu yana da gogewar da ba zai baiwa 'yan Najeriya kunya ba idan suka zaɓe shi a shekarar 2023. Gwamna Inuwa ya bayyana haka ne lokacin da ya kai ziyara fadar Lami Gona Alhaji Abdulkadir Abdulsalam a yankin Amada a ƙaramar hukumar da ke jihar. Ya buƙaci al'umman masarautar da su zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa a zaɓe mai zuwa. Ya jaddada cewa APC ce kaɗai jam'iyyar da ta damu da halin da 'yan Najeriya ke ciki. To a nan gida jihar Plateau kuwa, majalisar dokokin jihar ta amince da ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi na shekarar 2023 na fiye da naira biliyan 139.3 bayan ta yi wa ƙudirin da ɓangaren zartaswa ya aike mata da shi gyaran fuska. Tun da farko ɓangaren zartaswar jihar ya aike wa majalisar buƙatar kasafin kuɗi na naira biliyan 139 da miliyan 357 da dubu 144 da 980 da kwabo 38. Majalisar dokokin a yayin zamanta na ranar Alhamis ta amince da ƙwarya-ƙwarya kuɗin tare da ƙarin naira biliyan 10 da miliyan 594 da dubu 189 da 610 da kwabo 62. Wannan ƙari, a cewar shugaban masu rinjaye a majalisar kuma mamba mai wakiltar mazaɓar Mikan, Honorable Nalon G. Daniel, sun yi shi ne domin ƙarfafa wa gwamnan jihar Simon Lalong gwiwa a ƙoƙarin da yake yi na sauke nauyin al'umma da ke kan shi. Honorable Nalon, wanda shine shugaban kwamitin majalisar na fannin watsa labarai, ya ƙara da cewa bayan Lalong ya gabatar wa majalisar da ƙudirin kuɗin na baya-bayan nan, jagorancin majalisar ya kafa kwamiti domin yin duba a kai da kuma tattara bayanai daga gurin hukumomi da ma'aikatu, lamarin da sanya su gano muhimmancin ƙara biliyan 10 da ɗoriya a kai.
Gwamna ya tura wannan a gidan majalisa a basiran sa da ya ga cewa abin da kenan zai iya amfani da shi Wanda zai biya buƙata na Plateau State. To, kasan kuma aka ce in haɗa kai, kai da suke da fahimta sun haɗa, sai su ga abubuwa da yawa wanda ya kamata a yi.
A lokacin da yake bayyana cewa tun daga kafuwar majalisar ba taɓa samun wacce ta yi ayyukan alkhairi kamar majalisa ta tara ba, shugaban masu rinjayen ya ƙara da ƙaryata zargin da wasu ke yi na cewa 'ya'yan majalisar 'yan amshin shatan gwamna Simon Lalong ne, yana mai cewa majalisar na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta yi adalci akan duk wani abu da ya shafi al'umma.
Ba haka ba ne. Mu a zaman mu nan, in gwamna ya kawo wani abu da kyakkyawan niyya, kuma an mun duba niyan zai biya buƙata ma mutanen mu, mu dole bai ai faɗa da mutum da yake yi abu daidai ba shi ba ne. Faɗa ana yin sa in an yi abu ba a cikin kaida ba, kuma in an kira ka gyara ka ki gyarawa, shi za ka yi faɗa. Amma mu da girman mu da fahimtar mu da sanin mu, in akwai kuskure mukan kira shi gwamna mu ce a nan a yi gyara, a nan a yi gyara. In an je a yi gyara, ai ba dole sai ka fita ka ga ba mutanen Plateau gashi aka ce gashi ba, ba buƙata.
Wakilin tashar Unity TV Harun Umar da ya halarci zaman majalisar ya rawaito cewa jagorancin majalisar ya buƙaci gwamna Lalong ya amince da ƙarin kuɗin da suka yi, domin a cewar shi hakan zai faranta ran al'ummar jihar Plateau baki ɗaya. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, hukumar da ke yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta ce ya zuwa ranar 23 ga watan Disamba shekarar 2022 mutum 49 ne aka tabbatar sun kamu da cutar ƙyandon biri a faɗin Najeriya. NCDC ta bayyana hakan ne ta shafinta na intanet a ranar Alhamis. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito cewa hukumar lafiya ta duniya WHO na cewa tana taimakawa ƙasar nan gwargwadon hali wajen yaƙi da cutar. Tun a shekarar 2017 ne dai aka samu ɓullar cutar a Najeriya, inda gwamnati ke ci gaba da ƙoƙarin ganin ta daƙile yaɗuwarta. Rahotanni sun ce ya zuwa 23 ga Disamba shekarar 2022 mutum 83,483 aka tabbatar sun kamu da cutar a faɗin duniya, 275 sun mutu a tsakanin ƙasashe 110. To a labaran ƙetare kuwa, masu shiga tsakani da jami'an diflomasiyya daga akalla ƙasashe 30 sun isa babban birnin yankin Tigray na ƙasar Habasha. Wannan dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙasa da ƙasa wajen ganin an cimma zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Bayan yarjejeniyar da aka cimma ta kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa, a ranar Laraba an ga wasu hotuna na ban sha'awa da ke nuna yadda jirgin fasinja na farko da ya sauka a babban birnin yankin Mekelle cikin shekara ɗaya da rabi. A ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiya dai, ana sa ran mayaƙan na Tigray za su jingine makamansu. To sai dai masu aiko da rahotanni na cewa ganin dakarun Eritrea da 'yan sa kai daga Amhara a yankin na iya kawo tasgaro ga yarjejeniyar zaman lafiya. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, al'ummar duniya na ci gaba da jimamin mutuwar fitaccen ɗan ƙwallon duniyan nan Pele, wanda ya mutu yana da shekaru 82. Ana ganin Pele, wanda ya mutu a ranar Alhamis, a matsayin ɗan ƙwallon da ba a taɓa samun irinsa ba a faɗin duniya. Kuma sau uku yana taimakawa Brazil wajen lashe gasar cin kofin duniya. Tijjani Babangida, ɗaya daga cikin tsaffin gwarazan 'yan ƙwallon Afirka kuma tsohon ɗan wasan Super Eagles ta Nigeria, ya shaidawa BBC cewa mutuwar Pele babban rashi ne ga duniyar ƙwallon ƙafa, ba kaɗai ga Brazil ba. A cewarsa, mutuwar Pele ta taɓa duk wani mai sha'awar ƙwallo da wanda ke sha'awar abubuwa da Pele ya yi a lokacin da yake raye. Ya ce Pele ya zama abun koyi a gare shi da sauran 'yan ƙwallo da suka taso tare, kasancewar tun suna yara bidiyon Pele suke kallo da kuma ƙwallayen da Pele ya ci, har ya kasance su ma sun zama 'yan ƙwallo. Tsohon ɗan wasan Najeriya ya ƙara da cewa zai yi wuya a manta da Pele saboda gudunmuwar da ya bayar a fagen ƙwallon ƙafa a faɗin duniya. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau.
Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.